Wani ɗan sandan mu nan, Allah ya karɓi rayuwarsa a irin wannan barna ɗin. Ubangiji Allah ya sare mana. Mu yi haƙuri, mu nemi zaman lafiya da dukiyarmu da ilminmu da lafiyarmu. Yanzu zaman lafiya ba mu ne za mu nema. Mutanen da sun zama cikin zaman lafiya, amma mu yanzu dole mu tashi mu nemi wannan zaman lafiya. Domin ba mu samu zaman lafiyan ba, abinda muka noma ba za mu ci shi ba, abinda muke kiwon ba za mu yi amfani da su ba. To don Allah mu yi ƙoƙari mu kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Mu yi ƙoƙari, mu yi haƙuri kuma da juna. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwa manoma, musamman wannan damuna wannan da ya wuce, mun san yadda muka hai wannan damuna, ba wanda bai ji a jikinsa ba, kowa ya fama. To don Allah, kuma Allah ya kawo mu kaka, mutum ya yi ƙoƙari ya tanadi abin da zai ci, abin da ka ɗan samu ka adana shi don zuwa shekara mai zuwa. Kada mu dubi kuɗin da za mu samu, domin kuɗi ka zai ƙara lokaci kaɗan. In kuma babu abin da za mu ci nan, to babu kwanciyar hankali ba. To don Allah, duk wanda ya yi noma ya adana amfaninsa, ya ga yadda damuna ya zo kuma yadda damuna zai wuce. Ubangiji Allah ya saka mana da alheri, Allah ya sa albarka duk abin da muka noma da abin da muke kiwo. Yayanmu, iyayenmu, shugabanninmu duka, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Ubangiji Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Mun gode ma al'umma, Ubangiji Allah ya ƙara mana haɗin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, jama'a, mun saurari mai girma mai jimilla.